Go, go, mu je, mu je. Mu je, mu je, mu je. Me yake damun ka ne wai?
Coach, na gaji.
Yanzu ba muka fara.
Wallahi jikina da ciwo yake. Amma an ɗaura min bulo a jiki.
Ba damuwa, na san abin da ke damun ka. Ka sha wannan. Rizoli.
Rizoli? Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe. Yeah.
Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe.
Rizoli Cafe, ɗanɗano mai daɗi da sanya annashuwa domin inganta lafiyarka da ta iyalinka. Rizoli Cafe shine na ɗaya.
Kai, har yanzu baka daddara ba, shine yau ma ka sake dawowa. To yau ba za a yi ba ni ba, sai na tsaya na ga cin zarafin da za a yi ma. Sai na ga wani irin cin mutunci da Hajiya Hasina za ta yi ma, don ba mutunci ne da ita ba. Ina nan yau zan ga me zai faru.
Shigowa yanzu.
Yake daɗe. Yake daɗe. Sannan fitowa.
Wallahi.
Wai kai mai arziki ko?
Wallahi kuwa. Ai ni ne Alhaji Abdulkadir. Duk faɗin garin nan, duk wani ɗanyen tattasai da ake yi oda ni ne.
Dala dakata mun malam. Sai zance ta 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 kamar an kulle gidan rediyo. Ba ni da kai na gaya maka cewa kar ka ƙara zuwa gidan nan ba? Me ya kaka gidan nan? Shehu! Shehu! Idi. Me yasa ka bar wannan mahaukacin ya shigo mana cikin gida?
Ai cewa ida ni baƙonki ne shi. Ni kuma na ga kar ki zo ki yi magana shine na ƙyale shi shi.
Wannan mutumin yayi kama da baki na?
To haka dai ya ce gashi nan.
To ani nake daɗe ni da na gan shi ma sai na ɗauka mai ba da fulawa ne mai fulawoyin ruwa a wannan gidan. Kuma na tsima da ga fulawoyin nan sun ɗan yi da na ɗauka mai ɗan sassaƙe su ne ɗan ragu.
Ƙarya ne wallahi. Kai ka dube ni.
Wai me kuke jira da shi ne a cikin gidan nan? Ku fita min shi da gani dan Allah dan Annabi. Haba.
Ka bi ni hankali.
Mutum yana faɗa kuna faɗa.
Ci mutuncinka. Da arziki na.
Zo ke.
A bi ni hankali.
Zo
Da arziki na.
Zo ke. Ba ka nema ba ka ci mutuncinka. Ba ka zo ka nemi kana nema sai toshe mana ba mana matsala. Zo mu zauna nan.
Littafin hakan ya tabbatar min da yanzu kina karatu. Mu je, ni ma makaranta zan je.
Ina za ka je?
Dama zan je makaranta ne, kuma in na hau adaidaita sahu zan iya makara, shi sa nake so in bi ki don ki rage min hanya.
Allah ko? Ai barin gaya maka wani abu. Daga ranar da kace ka daina zuwa makaranta da ni, to ni ma tun ranar mai alƙawari ba zan ƙara zuwa makaranta tare da kai.
Ba daina tafiya ne makaranta tare da ke ba. Ba na so ina takura miki ne shi yasa. Ki haƙuri yanzu mu tafi.
Ka san cewa ba Shehu mai gadi ne su motar nan ba ko? Idan kuma Shehu mai gadi ne siya sai ka shiga. Shehu!
Na'am.
Buɗe min gate.
Hey! Takardar wace wannan? Takardar wace wannan?
Malam ba ni ba ce.
In ba ta ki bace ta wace? Hey!
Wallahi ba ta bace malam.
Takardar wace?
Wallahi ba ta bace, a tambayi ya san ko ta waye.
Yasin, takardar wace wannan?
Malam, gaskiya wannan rubutun ta ce.
Rubutun ta ne? Tashi daga ke shi. Amma ci gaba. Mara kunya kawai. Inda yara. Ku kuma me kuka tsaya kuna ku ci gaba mana.
Shine kawai abin da yake damu.
Kar ka damu, Malam Yasir, abin da kai ai kai aiki mai kyau, kuma kowane musulmi na ƙwarai shi abin da kai shi zai yi, domin ba da ban kai ba da tun karatun Sadiya yana cikin wani hali.
Amin alaikum.
A yau
Sannu ku ya gari ya boko.
Alhamdulillah, ya exam din.
Masha Allah.
Dama na zo na maka godiya ne da abin da kai min. Allah ya saka maka da alkhairi. Domin ba don kai ba ban san irin halin da karatuna zai shiga ba. To amma na gode, Allah ya saka da alkhairi.
Ba ai ba komai. Shi sa yake da kyau ka taimaki mutum a lokacin da yake buƙata, amma ba wani abu ba ne.
Haka ne, amma ka san ko Ubangiji yana so idan ya mana kyauta mu gode masa. Ni dai ba abin da zan ce maka sai Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi.
Sai mu gode wa Allah baki ɗaya.
Alhamdulillah, amin amin.
Shi ne kawai.
Dama ina son yi wata magana da kai.
Ok, ina jinki.
Oh, kunya ko? To, a bar ƙauna, ina ganin mu tafi mu ba su guri, dan na ga alamar wata ƙaunar ce take ƙoƙarin faruwa a nan.
Ni ma haka na gani.
Kamata mu ba su guri.
To, ina sauraron ki.
Abba, kukan me kake yi haka?
Mai wanda yake fita ma yana harkokinsa 50,000 a wannan yanayi wuya take yi, balle ni da nake kwance ba na komai.
Abba, don Allah ka daina cewa haka. Insha Allahu Allah zai yassare yanda za a biya sa.
Alhaji Bala shi yasa aka sace takardun nan. Babu shakka in ya kama in hallaka shi, sai na hallaka shi. Ka ci zarafina, ka tona min asiri.
Dole ne mu amfani da lokacin mu.
Akan kuɗi ba abin da ba zan iya aikatawa ba.
Ba sai kin ƙarasa ba.
Kin san me kika aikata kuwa?
Wannan ba abin da ya dame ka ba ne.
Na gaya maka wannan harkar in ba sababbi aka samu ba duk wahalar banza ne, abinmu ba zai ci ba.
Da abin da kake fito daga cikin
Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Dan jariya ku ina da kannan. Babu abin da ka isa kamun.
Baka isa ba, waye kai?
Yaro yaro. Akwai wacce tai ne a nan liƙa.
Tun daga duniya za ku fara girban abin da kuka shuka.
Mamu.
Masu iya magana na cewa gudun da babu tsira kwanciya ta fi shi, zakaran da Allah ya nufa da cara ko ana muzuru ana shawo sai yayi.
Idona idan shi ya zama gawa.
Turka shi a lokacin da duniya take cikin tashin tashina, take cikin tasgaro, sai ga wani salo na musamman wanda wasu mata suka bullo da ita. Shin menene nufin su? Idona idanki.
Idona Idanki.
Yaushe na kira ki?
Na zo ne in sanar da kai wani sirri da baka sani ba kafin in kashe ka.
Ki fita a sabgata, in ba haka ba zan iya lahanta kin ji na gaya miki.
Idona Idanki.
Yarinyar nan fitinanniya ce. Tana da haɗarin gaske.
Ba kuturu ajiyar sanda, tabbas ka san asara ce. Idona Idanki. Ta ina ne hukumomi za su shawo kan al'amarin? Idona Idanki. Ta ina ne yan gari za su sha kan al'amarin? Idona Idanki. Ta ina ne mutanen duniya su sha kan al'amarin? Idona Idanki. Salona Vocal Sound suka ɗauki nauyin kawo muku wannan ƙasatar shiri. Mashiryin shirin Ahmad Salona, mataimakan mai shiryawa Garba Hassan Yamalan, Hamza Dogo Ɗan Dago, mataimakan masu ba da umarni Mujitafa H Muhammad da Bello Shatima, masu ba da umarni Mansur Sadiq Babangida Bangis, jagoran shirin Dauda Kahutu Rarara. Idona Idanki. Sai ku yi subscribe ku danna ƙararrawa a tashar mu ta Salona TV inda za mu ɗauka muku wannan shiri duk ranar Asabar misalin ƙarfe 8 na dare. Idona Idanki.
Idan ki idona na kalla yarinya kyakkyawa.
Ki bani hanya wuce.
Ba zan matsa ba.
Ki bani guri nace.
Wanda ya ce yana son ka ya wuce wulakanci a wurinka.
Kai banda irin wannan wanda kare ya cinye tasu zuciyar.
The differences between the large and medium is art, design and shade, praise that where the equilibrium lies. Majanyin Zuciya. Majanyin Zuciya. A two heroes fall in one battle and the same race. Love is their chaos, love is their calamity, but the pound of devastation is high. Majanyin Zuciya.
Ni idan bana ƙaunar mutum, ko abin da ya dangance shi ma bana son shi.
Duk irin cin mutuncin da zaki min, ba zan taɓa rage ko da ƙwayar zara a cikin soyayyar da nake miki.
Idan har cin mutunci bai yi nasarar cire soyata daga zuciyarka ba, so zai zamo ajalinka. Domin ko da maza sun ƙare, babu abin da zan yi da wawa sakare irinka.
Duk abin da kika faɗa baki faɗa ƙarya ba. Tabbas ni sakarai ne.
Da wannan hannun na mareta, ka samo gatari ka sare mashi.
Da Allah malam dakata, saboda kama ruwa ta banza da wannan hannun kake magana a sare ma hannu?
Kai Usman.
One among the heroes is a true legend, while the other is treachery. Their speed arena is a death row, scary, Halloween, and menace. Where the fight is begin and where the treachery is not a beginning. Majanyin Zuciya.
Dakata.
Kairat.
Dan Allah ki haɗi wurin ki mutu. Inda gashi na zagi ƙanin tsohon ki ko?
The ladies talk and behold, while the other one of them is chasing their lives. Majanyin Zuciya. Erkalaya Global Entertainment Lagos will brought you this blockbuster movie 2021. Executive producer Ribadu Gwando, producer Bilyamin S. Bakori, story, screenplay and
Komai lokaci ne, babu wani yanayin da yake dawoma a rayuwa.
Directed by Amin Lawal Arahus, 747. Subscribe on our YouTube channel, Erkalaya Global TV, for more videos.
Muddin ban ga Haidar ba, ba zan taɓa saurarawa ba. Sai dai ajali na ya riske ni a garin neman Haidar.
Kar ka faɗi wata magana wadda bata dace ba. Na ga kallon naka wasan. Zinat, ba na son ki. Ba na son mai son ki. Duk wanda ya zama to yana ƙaunar ki, ba na son shi.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Majanyin Zuciya. Find the battle, find the act, find the treachery, find the war. This is all about love. Majanyin Zuciya. This blockbuster movie will come to you on every Wednesday at 8 p.m.
Ha, me yake damun ka ne? Na ganka kamar baka da lafiya.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sakewar gaɓoɓina.
Na san maganin matsalarka, ko kuwa?
Ƙwarai kuwa, Rizoli Cafe shi zai maka maganin matsalarka.
Rizoli Cafe.
In yi amfani da shi.
Ƙwarai.
Minti 2, ina zuwa.
Rashin kuzari, nauyin jiki, kasala da kuma sagewar gaɓoɓi, Rizoli Cafe yana fitar da kai daga wannan yanayin.
Rizoli Cafe shine na ɗaya domin inganta lafiyarka da ta iyalinka.
Wa na kama, wa na kama, wa